Karanto wasiƙunku tare da ta'aliki akan ra'ayoyinku da shawarwarinku game da taɓarɓarewar tsaro a ƙasarmu Najeriya. Lamarin taɓarɓarewar tsaro a Najeriya abu ne mai matuƙar surkulle, abu ne wanda yake da ruɗani matuƙa ga dukkan wanda ke kishin ƙasa. Duk mutumin da ya san halin da Najeriya take ciki, matuƙar yana da imani, babu shakka zai shiga halin damuwa na tsawon lokaci a rayuwarsa. Ƙasarmu Najeriya ƙasa ce da take zaune lafiya, ƙasa ce da take ɗauke da al'ummomi daban-daban da ƙabilu waɗanda suka sha bamban. Akwai addinin Kirista a Najeriya, akwai addinin Musulunci, akwai ma wasu addinan da ba a san da su ba a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ƙabilar Hausa, Fulani, Yarbawa, Ibo da sauran ƙabilu suna gudanar da hulɗoɗinsu na yau da kullum ba tare da fuskantar ƙalubale a tsakaninsu ba, sai wasu 'yan tsirarin lokaci da ake samun wasu daga cikin maƙiya zaman lafiya su tada faɗan ƙabilanci a wannan ƙasa. Tun daga lokacin da rikicin ta'addanci da sunan addini ya kunno kai a Najeriya, aka samu salwantar adadi mai yawa na rayuka, an kashe mutane, an ƙona makarantu, an ƙone kasuwanni da asibitoci. Dukkan waɗannan ayyuka, ayyuka ne da addinin Musulunci ya barranta daga gare su, addinin Musulunci bai ce a yi ba. Sakamakon kama masu ɗaukar nauyin 'yan ta'adda da aka yi, waɗanda wasu gaggan 'yan kasuwa ne waɗanda suke sana'ar canjin kuɗi a ƙasar Dubai. Mun ba da dama dukkan mabiya wannan shafi da ma wasunsu su ba da shawarwari, su kawo ra'ayyukansu game da tsaron Najeriya, domin ta hakan saƙo yakan je ga gwamnati, domin kowa da irin fikirarsa. A iya samun wani daga cikinku ya kawo wani ra'ayi wanda wannan ra'ayin inda gwamnati za ta jarraba da shi kenan ta'addanci ya zo ƙarshe a ƙasarmu Najeriya. Kamar yadda muka ba da dama, an samu mutane da yawa sun aiko da wasiƙu ɗauke da shawarwari masu amfani. Sai dai muna ba da haƙuri ga waɗanda suka ji ba a karanto wasiƙunsu ba, su yi mana uzuri, domin dambu in yayi yawa baya jin mai. Su tara a gaba, insha Allahu ta'ala mun dinga buɗe ƙofa domin jin ra'ayoyinku da shawarwarinku. Muna alfahari da ku, mun gode, jazakumullahu khairan. BN15 Bash ya ce, Assalamu alaikum, sunana Bashir M. Muhammad. Kwarai da gaske maganar da gwamna ya faɗa ya kamata a duba ta. Sa'annan kamar yadda shi marubucin ya faɗa, ƙwarai da gaske yana da kyau masu faɗa daga cikin hukumomi su tsaya su yi aiki domin Allah, kuma su ji tsoron ranar da Allah zai tashe su, kuma ya tambaye su dangane da abin da suka aikata. Muna farin ciki, muna ƙara godiya ga Allah da yake tona asirin waɗannan maƙiya addinin Musulunci da kuma zaman lafiyar ƙasarmu Najeriya. Allah ya saka wa mai girma shugaban ƙasa da alkhairi, ya kuma ba shi ƙarfin gwiwa don gudanar da ayyukan da ke gabansa cikin kwanciyar hankali. Muna masu roƙo ga shugaban ƙasa da a ƙara inganta ɓangaren makamai da kuma tsarin aikin da jami'ai suke yi a yanzu. Don duk yadda suke tafi da aikin nasu ya nuna ba su da wata fawa da za su iya aiwatarwa, sai dai a aiwatar masu. Allah ya sa mu dace. Malam Bashir M. Muhammad, wannan shawara ce tabbas mai matuƙar tsada wacce aka rubuta da tawadar zinare. Yana da kyau hukuma ta ji tsoron Allah ta wadata jami'an tsaro da wadatattun kayan aiki. Sannan har yanzu jami'an tsaro fa suna buƙatar horo na musamman domin yaƙi da wannan ƙungiya ta ta'addanci. Kamar yadda masana tsaro suke ta bayyanawa, horon da sojojin Najeriya suke da shi har yanzu akwai gyara a ciki, musamman abin da ya shafi yaƙin Sahara. Hakan ce ta sa sojojin Chadi sukan yi wa 'yan ta'adda ɓanna sosai cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, wacce sojojin Najeriya suke ɗaukar lokaci mai tsayi ba su yi mata ba. Domin ƙwarewar sojojin Najeriya ba a yaƙin Sahara ba ne, yanzu ne yaƙin ya tunkaro su, kamar yadda Malam Datti Assalafi ya bayyana a wani rubutu da ya taɓa yi. Sannan zai yi kyau a ce gwamnati ta ƙara wa jami'an tsaro albashi, domin duk mutumin da yake siyar da rayuwarsa domin ba wa ƙasa tsaro, domin ganin bayan dukkan wani tsagera mai kawo wa tsaro barazana, babu shakka wannan shi ne wanda ya fi cancantar a kyautata masa. Bai kamata a ce jami'in tsaro da zarar wata ya kai 15 ba ya shiga halin ƙaƙanikayi ba. Kyanta a ce jami'in tsaro albashinsa na wata ɗaya zai iya ciyar da shi tsawon watanni 3, kaga kenan sauran abin da yake shigowa zai wasu hidindimu ne na duniya da su. Allah ya sa hukuma ta ɗauki wannan shawara taka, Malam Bashir M. Muhammad. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Malam Sani Laminu ya ce, lallai ya kamata gwamnatin Najeriya ta tashi daga baccin da take yi a gaskiya, domin ta'addancin da 'yan ta'adda suke yi ya yi yawa. To, Malam Laminu, kai tsaye ba za a ce gwamnatin Najeriya tana bacci ba akan tsaron Najeriya.
Asali ma jajircewa da tsayawa tsayin daka da gwamnatin Najeriya ta yi wajen ganin an samar da zaman lafiya da wadataccen tsaro gami da ganin bayan ta'addanci a Najeriya shi ne ba mu amincin da muke gudanar da al'amuranmu na yau da kullum, domin za ka samu mafi yawan jihohin Najeriya suna zaune lafiya, saɓanin da da za ka tarar ko'ina ana zaman ɗari-ɗari ne. Hatta jihar Maiduguri, alhamdulillahi, tsaron da zaman lafiyar ya fi rashin tsaron yawa. Abin da ya kyautu dai mu ce ya kamata gwamnatin Najeriya ta ƙara zage dantse, ta ƙara tashi tsaye don ganin bayan ta'addanci da murƙushe dukkan wasu azzalumai a wannan ƙasa. Mun gode da wannan faɗakarwa, Malam Laminu, jazakumullahu khairan. Sayyada na Maryam ta ce, Allah ya kyauta ya kawo mana sauƙi, amma gwamnatin Dubai sun yi ƙoƙari. Mu ma Najeriya ai suna da yawa, amma an ƙyale su, kuma wallahi an san su, an san inda suke, amma suna cin karensu ba babbaka. Allah ya tsare mu. Amin, Sayyada Maryam, Allah Ubangiji ya farkar da gwamnatin Najeriya. Allah ya sa gwamnati ta farga akan waɗanda suke cin amanarta a harkar tafiyar da tsaro a wannan ƙasar. Mun gode, jazakumullahu khairan. Malam Ibrahim Suleiman ya ce, Dubai ba Najeriya ba ce, don in nan ne sun kubce kenan ko a sake su. Ummu Khadija Katsina ta ce, Alhamdulillah, Allah ya ƙara tona asirinsu, Allah ka kawo mana ƙarshen ƙungiyoyin ta'addanci a Najeriya. Amin, amin, jazakumullahu khairan, Ummu Khadija Katsina, mun gode. Malam Umar Salisu Umar Faruk ya ce, tatsuniya mai daɗi, 'yan ta'adda nawa ake kamawa ake saki a Najeriya? Hakika ana samun matsala kam in an kama 'yan ta'adda a Najeriya. Fatan mu Allah sa hukuma ta farga. Duk wanda aka kama da hannu a cikin ta'addanci a gaggauta kawar da shi daga ban ƙasa. Wannan shine zai kawo mana gyara. Amman Malika ta ce, amin summa amin, ya Allah ka bada nasara a kama duk wanda yake da hannu a cikin ta'addanci. Amman Malika, amin amin, Allah Ubangiji ya amsa, Allah ka kawo mana tsaro a Najeriya, amin summa amin, mun gode. Malama Zi Abdullahi ta ce, shawarar Zulum ya kamata a gwada a gani, Allah ya taimaka. Amin amin, Malama Zi, wannan shawara ce mai kyau. Ya kamata gwamnatin Najeriya ta ɗauki waccan shawara wadda mai girma gwamnan jihar Borno ya bada. Badamasi ɗan Dijego ya ce, Masha Allah, Allah ka nuna mana ƙarshen ta'addanci, amin. Maryam Alhassan ta ce, Masha Allah, Allah ya tona asirin sauran, musamman na Naija. Amin, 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 Malama Maryam, da ma sauran jihohin Najeriya baki ɗaya, kai da ma sauran ƙasashen musulmi da sauran ƙasashen al'ummu baki ɗaya. Allah ka kawo mana zaman lafiya. Duk mai son tashin tashina, Allah ka gaggauta kawar da shi daga ban ƙasa. Mun gode. Waɗannan su ne wasiƙun da suka sawwaƙa muka karanto a yau. Muna godiya ga ɗaukacin al'umma waɗanda suka ba mu shawarwari da waɗanda suka yi addu'o'i na alkhairi. Muna muku fatan alkhairi. Dukkan mabiya wannan shafi Alfurqan Wal Huda TV, ina muku fatan alkhairi. Muna roƙon Allah ya muku albarka, ya ɗaga darajar rayuwarku, ya tsare ku daga dukkan sharri.
I am Alhaji Mujahid Dokubo-Asari Alabe Diabare. I am a Muslim. If I do not secure the life of my fellow Biafran Muslim, then what is the struggle for the fight for Biafra? I received several messages, distress call from Muslims from Obigbo, Ijaw Muslims, Igbo Muslims. In fact, what has prompted me to speak now is a call from an Edo Muslim that their house had been surrounded by IPOB members. It is now time for action because we cannot sit and fold our hand. The Biafra that we dream of is not the Biafra that one religion, one ideology, one opinion, one hegemony will lord over all others. In Olo yesterday, a mosque built by an Igbo man, Alhaji Chief Tijani Okubo of Amai Ifeke, Amai Ifeke, Olo. He built this mosque in 1965 with his own money. He was a rich man. He's an Olo chief. He's Amai Ifeke chief. It was the then ambassador of Jordan who came to open that mosque. Last year it was vandalized. Yesterday it was totally destroyed. The Muslim called, sent distress call yesterday That this is their plight, that the people were chanting that all Muslims in Igbo land must be killed, should be killed. We cannot accept that sort of situation, that sort of genocide against our people. We have the right to defend ourselves, and we will defend ourselves against this madness, against this colo mental called Nnamdi Kanu.